فيقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: باب إذا وهب جماعة لقوم، إذا وهب جماعة لقوم. An ce cikin kyauta, kyaututtukan da ake yi, mutum ɗaya zai iya ba mutum ɗaya kyauta, mutum ɗaya zai ba jama'a, jama'a za ta ba jama'a, jama'a za ta ba mutum ɗaya. Kowanne ne aka yi akan ka'idodin kyauta ya tabbata a shar'ance. To shine ya ce idza wahaba jama'atu liqawmi, in jama'a suka ba wata jama'a kyauta, a shar'ance kyautar ta zartu kenan. قال حدثنا يحيى بن بكير قال حدثنا الليث عن عقيل عن ابن شهاب عن عروة أن مروان بن الحكم والمسور بن مخرمة أخبراه. Yace su suka bashi labari, Marwana dan Hakam da Miswara dan Makhrama, su suka ce manzon annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam qala, manzon Allah tsira da aminci Allah tabbata gare shi ya faɗa, ya ce hina ja'ahu wafdu Hawazina, yayin da tawagar kabilan Hawazina suka zo masa, muslimina, suna masu musulunta, wa sa'aluhu an yarudda ilaihim amwalahum wa sabiyahum. Sai suka nema, da ba su musulunta ba, aka je aka yake su, aka ribaci 'ya'yansu da matansu da dukiyarsu. Sai suka dawo suka ce yanzu sun musulunta, sa'annan suna son a maida musu duk abin da aka kwata a gare su lokacin da aka yake su. Fa qala lahu, sai manzo Allah ce musu: ma'i man tarawna, kuna ganin ga waɗanda ke tare da ni, dakaran yaki, rundunoni, sojojin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sahabbai kenan. Wa ahabbul hadisi ilayya asdaquhu, manzo Allah ce fiyayyen zance da nafi so magana wacce take ta gaskiya, ba wasa a ciki. Fahtaru ihda ta'ifatayn, yanzu dai za a yi muku alfarma, amma ba yadda kuke so ba, ba za a ba ku dukiyarku da 'ya'yanku da mata, sai dai ku zabi ɗaya, ko dukiyarku ko 'ya'yanku da aka fata, imma sabiya wa imma mala, ko iyalanku da aka ribace ko dukiyarku da aka kama. Wa kad kuntu sta'anaitu wa kana nabi sallallahu alaihi wasallam intazarahum bid'a asharata layla. Yayin da aka yake su, aka ɗebo ganima da zuri'a da dukiya, manzo Allah bai raba ba, sai ya jira har wurin kwana 10 ba abin da suka zo suka ce, har sai da aka dawo Ta'if, sai manzo Allah ya raba dabbobin, sai ya saura zuriyarsu ba a raba ba. حين قفل من الطائف، فلما تبين لهم أن النبي صلى الله عليه وسلم غير راج إليهم إلا إحدى الطائفتين، da suka yi yanke cewa lallai za su samu alfarma da wurin manzon Allah, amma ba yadda suke so ba, ba za a ba su ƴaƴansu ba da dukiyarsu, sai aka ce su zabi ɗaya. Sai suka tabbatar da haka al'amarin zai kasance. Qalu fa inna nahtaru sabyana, sai suka ce to su abin da suke so zuriyarsu da aka kama, ƴaƴansu da aka kama. Fa qama fil muslimina, sai manzon Allah ya tashi a cikin jama'a, fa asna ala Allah bima huwa ahlu, yayi wa Allah, ya yabi Allah, ya gode ma Allah madaukakin sarki da abin da ya dace da Allah. Thumma qala, sa'an ya ce: amma ba'du, bayan haka, fa inna ikhwanakum haula'i ja'una ta'ibina, ya ce ga ƴan uwanku waɗannan sun zo mana suna masu tuba, suna masu musulunta. Wa inni ra'aytu an arudda ilaihim sabiyahum, manzo Allah ya ce ina ganin za iya zan mayar da musu a zuriyarsu da aka kama, abinda suka nema kenan. Faman ahabba minkum an yutayyiba zalika falyaf'al. To wannan lokacin zuriyar da suke ba a raba ba, kowa na da haƙƙi a ciki, amma suna nan ba a raba ba tukunna. To sai manzo Allah ya ce ina ganin a maidan musu waɗannan abubuwa, amma cikin ku duk wanda yake da daɗin ransa yana son ya ba da izini a raba, a maidan musu, to babu laifi. Wa man ahabba an yakuna ala hazzihi, wanda kuma ya ga ransa bata yi masa daɗi a maidan musu waɗannan abubuwa ba, tunda yana da rabo a ciki, in aka zo aka raba yana da rabo a haƙƙi a ciki. To duk wanda kuma ya ga bai yarda da haka ba, to ya tsaya ya riƙe haƙƙinsa har in Allah ya sa na samu wata ribar ta yaki, sai na ba ku waɗannan maimakon waɗannan. Ma'ana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikakkiyar demokradiyya kenan, har cikin haƙƙi, har ko yaro ko bawa ne ko menene, in manzo Allah ya ce ya ba su, ya an maida musu kai, an maida musu, ba wanda ya ce a'a. To amma tun da suna da haƙƙi, abinda ake ce mazalunci shine ka Shiga cikin hakkin wani kai tasarrufi. Amma in aka ba kowa hakkinsa, to shine ai adalci kenan. Sa'an nan mutum a daɗin ransa ya ga dama ya bayar sadaka ko ya bayar kyauta ko ya riƙe abinsa, duk yadda ya ga dama zai yi, dan mallakarsa ce, abin da ransa zai kwanta haka yake son yi. Hatta nu'tiyahu iyyahu min awwali ma yafi'u Allahu alaina falyaf'al. Fa qala an-nas, sai baki ɗaya jama'a suka ce: tayyabna ya rasulullahi, mun yadda mun bayar a daɗin ranmu, a zabin kanmu. Lahum فقال لهم إنا لا ندري من أذن منكم فيه ممن لم يأذن. Duk da cewa sun faɗi haka, sai manzo Allah ya ce to gashi ne an faɗa, amma ba mu san wane baki ɗaya kuka faɗa, ba mu san wane ne ya yarda daga baka har zuci ba, sai dai kun faɗa. Manzo Allah kenan sallallahu alaihi wasallama da faɗan sun yi tun farko ya ce ya bayar shi kenan, suka ce sun yarda kuma a lokacin ya ɗauka ya bayar shi kenan, amma har a tabbatar kar a tilasta mutum, kar a yi ma mutum tilas. Sai ce to kowa ya ku duka ku tafi, ku da kuka ce kun yadda a ba su, kowanne ya je, sai hakimanku ko dagatanku ko saraku shugabanninku za su zo su ba da jawabi. Watakila gaban manzon Allah ne suka ga abin da manzon Allah ke so kenan suka yadda, da suka je gida akwai wanda bai yadda ba. To ku je wurin shugabannin masu unguwanninku ko hakimanku ko menene ko sarakunanku, ku je ku tattauna, sa'an nan su su zo mana da labari cewa kun yadda daga baka har zuci. Farji'u hatta yarfa ilaina urafa'ukum amrakum. Faraja an-nasu fakallamahum urafa'uhum, thumma raja'u ila an-nabi sallallahu alaihi wasallam fa akhbaruhum annahum tayyabu wa azinu. Sa'an aka sake dawowa aka faɗa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ai sun yadda daga baka har zuci, babu tilas, a daɗin ransu ne suka yi. To ina mahallin shahid na Imam Bukhari da yake babu idza wahaba jama'atun liqawli? Mahallin shahid ko jama'a ce sahabban da suke da haƙƙi a cikin ganimar, sa'an nan waɗanda suka nemi a ba su su ma jama'a ce, amma da jama'ar sahabbai suka yadda to kyautar ta yi ke. Wa hadha alladhi balagana min sabi hawazina, hadha akhir qawl az-Zuhri, yani fa hadha alladhi balagana. Imam al-Bukhari ya ce wannan magana ce ta Zuhri, fa hadha alladhi balagana. Babu man uhdiya lahu hadiyatan wa indahu julasa'uhu fa huwa ahaqqu. Imam al-Bukhari ya kawo babu, ya ce babin da ke bayani mutum kana zaune da abokannanka, abokanka ko sabon kuna zaune, sai aka zo aka baka kyauta. Imam al-Bukhari ya ce fa huwa ahaqqu, ai wanda aka ba kyautar shine mafi cancanta da abin, shine a hakkinsa ne, rabonsa ne. To wannan ba sai an faɗa wa mutum ba, a hankalce ma sai an karanta da mutum wannan. To me yasa Imam al-Bukhari ya faɗi haka? Saboda akwai wasu malamai da suka ce in kana zaune tare da abokanka aka zo aka baka kyauta, waɗannan abokan da ke kewaye da kai fahim shuraka, sai a raba daidai, sai a raba tare da su, su ma suna da haƙƙi. Mun gane ko? A gane suna cewa haqqul aini kenan. Suna zaune suna kallo aka zo aka baka kyauta, ka tashi ga damin kuɗi ka shiga da shi gida. Aka ce su ma shuraka ne, sai a rarraba musu. To sai aka ce wannan riwayoyi da suka zo cikin manzo Allah, aka ce manzo Allah ya ce in mutum na zaune tare da abokannansa, abokansa, abokannansa, aka zo aka bashi kyauta, fahum shuraka. Za ka ce duk riwayar da suka zo a cikin wannan da'ifai ne, ba su inganta ba. Sai yanzu malamai suka ce eh, shuraka ne, amma dangane da irin abin da aka kawo kyauta din. Dan kana zaune da mutane, abokanka, aka kawo kyautan abinci, shi kenan sai ka ce kowa ya tashi tafi, ya ce shuraka, sai a zauna a ci baki ɗaya. Amma kada suna zaune, kana zaune da su, aka kawo gida ko mota aka baka, ai sai su hakura su ma ko ya za su sai a ce su shuraka ne, sai su hakura. Wai in aka ba da kyautan kujerar hajji ba. Wa yuzkaru an Ibn Abbas, ya ce ana ambata daga Abdullahi dan Abbas cewa anna julasa'ahu shuraka, ya ce ai an karbo daga Abdullahi dan Abbas, shi yake cewa waɗanda ke zaune tare da shi lokacin da aka kawo sadaka kyauta din, su ma sharikansu ne, suna da musharaka a ciki. Imam al-Bukhari ya ce wa lam yasihha, riwayoyin da suka zo daga Ibn Abbas ko aka dangana su daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama duk ba su inganta ba. Cikin riwayoyin an karbo daga Abdullahi dan Abbas marfu'an.
Anna qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ya ce manzon Allah tsira da aminci Allah tabbata gare shi ya ce: Man uhdiyat lahu hadiyatu, duk wanda aka kawo ma kyauta, wa indahu nasu, mutane na tare da shi, fahum shuraka'uhu fiha, ma'ana su suna da musharaka a cikin wannan kyautar da aka kawo.
Amin.
Imam al-Bukhari aka ce wannan hadisin da'ifi ne. To shine wani malami wa qala Ibn Battal: ma'ana al-hadith an-nadab 'inda al-ulama'i fima khaffa min al-hadaya wa jarat al-'adatu fihi. Yace abin da aka ce suna da musharaka shine abin da ba ya da abu ne da yake ba wani abu ne mai matuƙar muhimmanci ba cikin kyaututtuka, kamar yadda ka kawo misali abinci ne ko wani abu da yake, amma in ya zama abu ne kamar gida, kamar dukiya masu ɗimbin yawa, mallakarsa ce, in ya ga dama ya bayar, in bai ga dama ba sai kada ya bayar. To shine aka kawo hikaya. ثم ذكر حكاية أبي يوسف القاضي، أبو يوسف الماجر إمام أبو حنيفة، يتي أن الرشيد أهدى إليه مالا كثيرا. رشيد خليفة يا أيكو مسا كيوتا دوكيا mai ɗimbin yawa, wa huwa jalisun, yana zaune ma ashabihi. Alqadi Abu Yusuf ɗaya ne man ɗaya ne jigo ne cikin mazhabin Ahnaf, aka ce Abu Yusuf ko Muhammad bin Al-Hasan. To shi alqadi ne, yana zaune sai aka aiko masa kyauta mai ɗimbin yawa. Faqila lahu, sai yana zaune tare da sahabbansa, sai suka ce: qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama julasa'ukum shuraka'ukum. Ai manzo Allah ya ce wayanda ke zaune da ku, tare da ku aka mu kyauta, suna da musharaka a ciki. Fa qala Abu Yusuf: lam yarid fi mithlihi, ai hadisin bai inganta ba, ko a'a, lam yarid fi mithlihi, ai wannan hadisin ba cikin irin wannan kyaututtukan ba ne. An kawo damin kuɗi sai ku ce mu raba, inda abinci ne sai a raba, amma damin kuɗi sai ya tashi shiga da shi gida. Wa inna ma warada fi ma khaffa min al hadaya, ya ce ai kyaututtukan da ba su da wata kima su ne aka ce sai shuraka uku, amma wa'annan kujeran haji ko damin kuɗi ko mota ko gida sai ku hakura. قال حدثنا ابن مقاتل قال اخبرنا عبد الله قال اخبرنا شعبة عن سلمة بن كهيل عن ابي سلمة عن ابي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم انه اخذ سنا فجاءه صاحبه يتقاضاه فقال إن لصاحب الحق مقالة، ثم قضاه أفضل من سنه وقال أفضلكم أحسنكم قضاء. An karbo daga Abu Hurairah, Allah ya kara masa ya dace, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya je ya ranci dabba wurin wani, aka biya matalaka bukatun su, miskinan musulmai sahabbai. Sai wata rana wanda yake bin bashin ya zo yana neman bashin sa, sai manzo Allah ya ce aje a bashi. Da sai sahabbai suka yi ta akan, sai manzo Allah ya ce ku ƙyale shi, wanda yake da haƙƙi yana da bakin magana, ku ƙyale shi ya faɗi abin da zai faɗa. Sai manzo Allah ya ce ku je ku nemi ba abin da haƙƙinsa ku bashi. Aka je aka bincika, ba a samu irin abin da ya cancanta a bashi ba, sai sama da haka. Sai manzo Allah ya ce ku bashi mana, menene? Ai fiyayyen kuran Allah shine wanda yake nagarta wurin biyan bashi.
Allahu Akbar.
Babu idza wahaba ba'iran li rajulin wa huwa rakibu fa huwa jaiz. Yace in mutum yana haikan mota, motar ka ce gaba yana wani hadisi. قال حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا ابن قتيبة ابن عيينة عن عمرو عن ابن عمر رضي الله عنهما أنه كان مع النبي صلى الله عليه وسلم في سفر. An karbo daga Abdullahi dan Umar, ya kasance tare da manzon Allah a wani sufuri da suka yi wata tafiya. Fa kana ala Bakr li Umar sa'd. Abdullahi dan Umar ya kasance yana haye kan wani amale na Sayyidina Umar mai wahalar tafiya, ya wahal da Abdullahi dan Umar. فكان يتقدم النبي صلى الله عليه وسلم ويقول أبوه وأن يا kasance yana sai zai ya sha gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amale kenan, ba wancan kissa wace ta waye ta kasa tafiya ba, a'a, wannan amale ne da ƙarfi, yana tafiya sai zo ya sha gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Sayyidina Umar yana kallo, Abdullahi dan Umar na haye kan rakumi, rakumin na ci gaba yana tserewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Fa yaqul, sai Abdullahi, sai Sayyidina Umar ya ce: ya Abdullahi, la yataqaddamu an-nabiy sallallahu alaihi wasallama ahad. Ya kai Abdullahi, ba wanda ya kamata, ba wanda ya isa ya ci gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Fa qala lahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallama: bi'inihi. Abinda ake a bar hawar kan Sayyidina Umar ne, dan Sayyidina Umar ke haye kan abar hawar.
Sa'an nan sai manzo Allah ya ce da Sayyidina Umar, ka sayar min wannan taguwa ko amalin ko rakumi. Sai ce huwa laka ya Rasulullah, shi ya sayar ma manzo Allah, ciniki ya cika kenan. Huwa laka, fa qala Umar huwa laka fashtarahu. Wannan shine dalilin da ya cewa saya yayi ba kyauta ya karɓa ba, dan ya ce huwa laka, ma'ana huwa laka ma'ana an baka kyauta kenan ko. To ina ma'ana fashtarahu, ya saya, ma'ana ba kyauta ba kenan. Kuma qala huwa laka ya Abdullahi, manzon Allah kuma da ya saya sai mallakar taguwar ayar amma dan rakumin ya dawo wurin wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon Allah ya ce huwa laka ya Abdullahi, Abdullahi da Umar an baka kyauta, fasna bihi ma shi ta kaje kai duk abin da ga dama, in kana so ka mallaka, kana so ka sayar, kana so ka bayar da kyauta. Sallallahu alaihi wasallam. Babu wani babu idza wahaba ba'iran li rajulin wa huwa rakibuhu wa huwa ja'iz. Yace in mutum na haye kan dokinka ko yana haye kan cikin motarka ka bashi hau ko rakumi ko menene, yana kan wannan abin kace kuma ka bar masa kyauta, ya ce a shar'anci kyautar ta zartu ke. Shine sake maimaito wannan kissan yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Wa qala al-Humaydi haddathana Sufyan qala haddathana Amr an Ibn Umar radiyallahu anhuma qala, ya ce kunna ma'a an-nabi sallallahu alaihi wasallam fi safari, mun kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wata tafiya. Wa kuntu ala Bakrin sa'b, fa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam li Umar bi'ini, sai manzon Allah ya ce ma Sayyidina Umar ka saidan min wannan amalikin. Fabta'ahu sai sayar masa, manzo Allah ya saya. Fa qala nabi sallallahu alaihi wasallam huwa laka ya Abdullahi, sai manzo Allah ya ce Abdullahi da Umar ɗauka an bar maka. قال حدثنا عبد الله بن مسلمة عن مالك عن نافع عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال. Babu hadiyati ma yukrahu lubsuha, babin da ke bayanin kyautar abin da aka ki yin amfani da shi, an yi hani a yi amfani da shi, in ka ba da kyautarsa kyautar ta zartu ko kuma bata inganta ba, to ya danganci abin da aka yi hani da shi din. Wannan abin in dan zatinsa ne aka haramta, kamar giya ko wani abin da bai halatta ba, haramun ne ka yi wani amfani da shi. Amma wannan abin ai an haramta shi ne dan wata sifa ba dan zatinsa ba, kamar alharir, kamar zinariya, an haramta ma namiji musulmi ya yi amfani da su, amma ba haramta mace ta yi amfani da shi ba. Ko akan haka za ka yi cinikin alharir, za ka yi cinikin zinariya, ribar da ka samu riba ce halal halal. Haka kyauta da za a yi da alharir ko zinariya duk ya halatta, ba wai an baka don kai ka samu ko ka sayar ka samu kuɗin ka yi amfani, ko ka ba matarka, ko in kana da wani aboki ko ɗan uwa kafiri ka ba shi kyauta. قال حدثنا عبد الله بن مسلمة عن مالك عن نافع عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال عن كربو daga عبد الله بن عمر الله كرم masa yadda yake. شيخ الإمام البخاري أنا شيني عبد الله ابن مسلمة القعنبي المالكي. Sa'an nan shi kuma Abdullahi ibn Maslama yana cikin jigon manyan almajiran Imam Malik wanda suka je baka da baka suka yi karatu wurin Imam Malik. Dan kaji ya ce Abdul haddathana Abdullahi ibn Maslama, dalili ne cewa Imam Bukhari ya yi almajirci wurin Abdullahi ibn Maslama da yake haddathana. Mun gane ko? To Abdullahi ibn Maslama kuma ya ce an Maliki, an karbo daga Malik, daga Imam Malik kenan, an Nafi, daga Nafi'u maula Abdullahi dan Umar, an Abdullahi bin Umar. Shine Abdullahi dan Umar ya ce ra'a Umar bin al-Khattab hullatan sira'a, ya ce Sayyidina Umar ya ga tufa ko bargo ko riga ko mayafi na alharir ana tsayarwa bakin masallaci inda babin masjidi. Faqala, da ya ga kyan wannan tufa ya ce wannan ko abin ya dace, ina ma da manzon Allah ya saya, ya sai wannan ranar Juma'a ya ta sakawa, ko in tawaga manyan baki suka zo masu daraja, manzon Allah ya ci ado ya tarbe su. فقال يا رسول الله، سيتي يا من الله، لو اشتريتها فلبستها يوم الجمعة وللوفد. Ina ma da ka sai wannan tufa, tana da kyau, mai tsada ce, mai kyau ne, mai kyau, ina ma da ka saya ka rinka sawa ranar Juma'a. Ma'ana ranar Juma'a ana son mutum ya yi ado kenan ya je masallaci ko an ce khudhu zinatakum inda kulli masjid. Walil wafdi, haka kuma in wata tawaga wa'yansu mutane masu daraja suka zo daga ƙasarsu ko ƙauyensu ko jama'a suka zo su haɗu da manzon Allah, a ga manzon Allah ya sa tufa mai daraja.
Qala, sai manzo Allah ce inna ma yalbasuha man la khalaqa lahu fil akhirah. Sai manzo Allah ce ai waɗanda ba su da rabo lahira su ne suke sa waɗannan abubuwa, don alharir ne, alharir ne. Manzo Allah ya ɗauki alharir da zinari ya ce hadhihi haramun ala dhukuri ummati wa halalun ala inasiha. Yace waɗannan haramun ne namiji ya ado da alharir, haka kuma haramun ne namiji ya ado da zinariya. Amma mace fa, musulma fa, za ta iya yin amfani. Ce manzo Allah, ina ma da ka sai wannan bargo ko tufa na alharir din? Sai manzo Allah ce ai waɗanda ba su da rabo lahira su ne suke amfani da waɗannan. To ana nan kuma wata rana sai aka kawo ko zakka ne ko sadaka ko riban yaki ne, sai aka kawo hulal, aka kawo tufa, riguna, mayafayya, bargo masu kyau. Akwai hulal, akwai na irin wannan tufar da Sayyidina Umar ya ce manzo Allah ya saya, ya faɗi wannan magana, akwai irin ta a ciki. Fa'ata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Umar min hullatan, sai manzo Allah ya ɗauki ɗaya irin wanda ya hani, ya ce ya aika masa Sayyidina Umar, ya ce a kai masa Sayyidina Umar. Sai Sayyidina Umar ya karɓa ya kalla, irin wannan manzon Allah ya ce waɗanda ba su da rabo lahira su suke saka shi, kuma manzon Allah ya aiko min, yaya za a yi, yaya haka, yaya al'amarin ya kasance? Sai ya zo yake wa qala, sai ya zo yake manzon Allah aka sautaniha wa qulta fi hullati utarid ma qulta, ka bani wannan in saka in tufa in ado, kuma hullatu atarid, atarid wani mutum ne shine ke sai da waɗannan alharir din na farko. Lokacin da na yi maka magana akan alharir na atarid, ga shi ka faɗi abin da ka faɗa, kuma ka aiko mai irin sansaka. Fa qala, sai manzo Allah ya ce inni lam aksuka halital basaha, ba na baka ne don ka saka ba. Fakasa Umaru aqallahu bi Makkah mushrikan. A wata riwaya na baka ne ka sayar ka samu kuɗi. To sai na Umar sai yana da wani ɗan uwa daga li'ummi, ɗan uwarsa ce, uwarsu ɗaya, yana Makka kafin musulunta ba, sai Sayyidina Umar ya aika masa ya bashi kyauta kafin ya musulunta. Sallallahu alaihi wasallam. محل الشاهد لإمام البخاري مطابقته للترجمة من حيث أنه صلى الله عليه وسلم أهدى تلك الحلة إلى عمر مع أنه يكره لبسها. بهك بني؟ قال حدثنا محمد بن جعفر أبو جعفر قال حدثنا ابن فضيل عن أبيه عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما قال an karbo daga Abdullahi dan Umar, Allah ya kara masa yadda, yake Ata nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama baita Fatima, wa fi riwayatin ata nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama bintahu Fatima.
Amin.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya zo gidan Nana Fatima, aka ce wa qalla ma yadkhulu illa bi izniha, illa bi izniha. So da yawa yakan je ya ziyarce ta, in ya je sai ya sallama, sai ta ba shi izini ya shigo. Sallallahu alaihi wasallam. Yarsa ce ko ba ita ƙungiyar na Umma Salama suka aike ta je ta faɗa wa manzo Allah, ya je ki ce manzo Allah ya adalci tsakanin, tare da cewa dukkan sun san manzo Allah ya fi kowa adalci da, amma mace baka da yadda za ka yi da ita sai kai haƙuri, in ba haka kuma za ka wahala. To manzo Allah sai ya zo gidan Nana Fatima, falam yadkhul alaiha, da ya kai bakin ƙofa ya tsaya, ta ji ga manzon Allah ya zo, murna kenan, manzon Allah zai shigo gidanta ko, sai manzon Allah ya koma. Abba ya koma kenan ko malam ya koma ko. To amma su na Fatima ba ta alfahari da abba ko menene, Rasulullahi take shine yafi daraja. Sai ya koma, sai ranta ya ɓaci, tana cikin ɓacin rai, tunda manzon Allah ya koma bai shiga ba, akwai abin da ya faru, ya yi fushi da ni ne, menene ya faru? Tana cikin ɓacin rai sai ga Sayyidina Aliyu ya zo gida. Wa jaa Aliyu fa zakarat lahu zalika. Da Aliyu ya shiga gida sai ya ganta cikin ɓacin rai, menene, lafiya, me ya faru? Dama da ka zo ka tarar da matarka na cikin ɓacin rai ba tashin hankali za ka yi ba, sai zafi baya sanya ya zafi, sai dai ƙara zafi. Sai ce menene ya faru? Sai ta ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo kuma sai ki shiga ya koma, ba mu san ko menene ba, shi yasa raina ya ɓaci. Sai Sayyidina Ali shi kuma tunda manzo Allah ranshi ya ɓaci ya koma, ita ma ranshi ai ba zai zauna ba kenan ko, sai ya tashi je ji dalili menene yasa. Fa zakarahu lin nabi sallallahu alaihi wasallama. Sai Sayyidina Ali ya tashi, ai bai ga ta zama ba ko, sai.
Sai je wurin manzo Allah ce, Nana Fatima na tarar da ita rai a bace, tace ka zo kuma ka ki shiga gida ka koma. Menene ya faru ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Ba shi kenan ba, ko ka ce tuba muke ko? Eh, inda laifi laifi aka yi mun tuba, ba haka ba ne? Tunda manzo Allah ya fushi, me za ka faɗa? Qala, sai manzo Allah ya ce, inni ra'aytu ala babiha sitran mawshiyan. Yace abin da yasa nake shiga wurin Nana Fatima, wurin Fatima da naje sai na ga ta ɗauki labule mai tsada ta tare ƙofar ɗakin ta yi ado da labule mai tsada mai zane kiran Ingila ko Amerika ko Japan ko Faransa ko yanzu a ina ne aka saka abu yake da tsada, ko Ingila ko Faransa ko Japan ko Japan ko na ka ce ki saka Najeriya ba za ka saya ba. Ta ɗauki labule mai tsada ta gida ta saka a ƙofar ɗakin ko ƙofar gidanta. Allah ya ga haka sai ki shiga. Haka ya faɗa masa Sayyidina Ali, ya ce abin da yasa da na zo sai na ga Nana Fatima ta ɗau tufa mai tsada, ma'ana labule mai zane zane mai tsada kenan, ta yi labule da shi. Faqala mali walid duniya, me ya hada ni da duniya? Menene mai ke cikin duniya har mutum zai miƙe kafa ya ce zai shanta ke ji daɗin duniya? Mali walid duniya, ma'ana manzon Allah baya son ƴarsa ta ci rabonta a duniya, so yake ke ma ki haƙuri duk aje a tarar da su rabon a lahira. Yasa duk sa'an da kaga komai ka taba kuɗi, komai ka taba dukiya, komai ka, wallahi tallahi ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah. In ba haka ba watakila rabonka kenan duk ake gaggauta maka. Shi yasa ba ka da hanya sai dai ka tsoron Allah, ka yi azanci, ka yi ta shifti, ka yi ta tura waɗannan dukiya duk lahira. Duk abin da za ka yi a yanzu ɗin nan, wallahi tallahi ka yi kasara.